Kaɗaita Allah. Yau kuma muna 29 ga watan Rabi'ul Awwal 1445 bayan hijira, daidai da 13, 14 ga watan 10 2023, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam. Allah ya rahama kabarinsa ya sa ya huta. Sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu ya yafe musu kurakuransu. Jagororinmu da suke mana jagoranci, wanda yake jagora ga wannan aiki a Shehu Muhammad Asani Yahaya Jingir da dukkan mataimakansa, Allah ya musu taimako ya musu kariya. Sauran dukkan masu taimaka wannan addini a kowane mataki na aiki, Allah ya biya mu da gidan aljanna ta firdausi da rahamarsa. Allah ya fi mana kurakuranmu. To kamar yadda muka ce darasi na bakwai, idan muka ɗauko bayani na muhimmancin ilmin tauhid da ilmin aqida, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara nawa yayi a Makka? Na'am, 13. Ya shekara nawa a Madina? 10. Kusan shekaru 23. Amma ku duba muhimmancin ilimin tauhidi in an kwatanta shi da sauran ilmummuka. Idan ka ce ilimin sallah da alwala da wanka da ilimin azumi da na hajji da ilimin sanin mu'amala ta auratayya, aure, saki, idda, takaba, ciyarwa, shayarwa, mu'amala ta kasuwa, wa ma shakalal buyuwa, inji mai risala, saya, sayarwa da duk darussan da suke da alaƙa da wannan mun yi su ba iyaka ko kuma da yawa, irin su salaf ko salam, irin su mudaraba, qirab, irin su sharika da kashe-kashensu da musaqat, duk mun yi a nan da sauransu, da sauran dukkan mu'amala tsakanin makwabci da makwabci, uba da ‘ya'ya, ‘ya'ya da uba, makwabta, ‘yan uwa na jini, ɓangaren uwa, ɓangaren uba, mu'amala ta jagoranci, yadda za a yi jagoranci. Waɗannan amma duk da faɗinsu, duk da yawansu, a shekara 10 aka saukar da ayoyinsu. To har da shi. Amma tauhidi, ilimin sanin Allah, yadda za a bauta wa Allah, yarda da Allah, yarda da manzanni, mala'iku, lahira, yarda da ƙadara, khairiha wa sharriha, da sauran dukkan abubuwan da suke rataye da wannan, da ilimin sanin ghaibiyat, da imani da ghaibiyat, abinda baka gani ka yarda da shi. Mala'iku suna tare da mu, ba ma ganin su, wuta, aljanna, sira'i, Waɗannan abubuwa in aka tattara harkar da ba tauhidi ba, aka ware harkar tauhidi, to harkar da ba tauhidi ba ta fi yawa. Amma duk da haka shekarun karantar da tauhidi suka fi yawa. Me wannan yake nunawa? Muhimmancin ilmu tauhid, ilmul aqida. Domin ko zero nawa ka zana, kamar da muke ba da misali, ko zero nawa ka zana, idan baka zana lamba ba ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko tara ba, in baka zana ɗaya zuwa tara ba a jikin zero, ko zero miliyan nawa ne, ba shi da amfani. Ko kuma mu tambayi masana lissafi, ko zero in yin yawa kan yana da daraja? Ko mai yawan ba daraja? A to kun ga ashe ilmin tauhid shine lambar da za a sa ta taimaki sauran. Idan ka sa zero 10 sai ka sa ɗaya a farko, ya kaga lissafi ya tashi. Amma in ka sa zero 10 ba lamba ko ɗaya, ya kaga faɗuwar zero? To wallahi dukkan ilimi na addini in ba tauhidi to zero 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 ne. Idan suna da amfani masu lissafi su faɗa. Allah taimake mu. Saboda haka jama'a, mun ji yadda malamai suka yi mana wa'azozi akan muhimmancin tauhidi, don shi ne ginshiƙin da da yardar Allah zai kai har gidan aljanna. Allah yarda. To wannan littafi sai a duba shafi na nawa? 30 da uba da nawa? To a faɗi darasin. Na'am. To na an na akuza ma amarana bihi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To na gani. To nunawa shafin littafin 29, 30 ne. Naku da uku, nawa 30. Jama'ar musulmi, mun yi karatu da yawa da suka nuna mana darussan, sun nuna mana wane ne ko su wane ne ake cewa magabata na ƙwarai. As-salafu as-salih su ne khairul quruni, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da bakinsa cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sa'annan da dukkan waɗanda suka yi aiki irin na khairul quruni har tashin alƙiyama ba iyaka, to su ne as-salafu as-salih. Allah sa muna ciki. Ba wasu mutane ne suke keɓanta kansu su ce mu ne salaf, to aikin ku irin nasu ne. Su fa salaf in sun zo wa'azi suna ce a daina shirka, a daina bid'a, a daina tsafi, a daina bori. Jama'a, don Allah, wacce jama'a ce ta yi fice, ta yi suna akan kar a shirka? To kaga idan mutum yana kuma a cikin laifi, akwai laifin da ya kai haɗa Allah da wani, laifin da Allah baya gafartawa. To kaga mutane suna haɗa Allah da wani abota, har ma su ce suna da abin da ya fi Ƙur'ani.
Amma duk wai a lallaba ta da su. Kai kuma kace kai ne mai kira zuwa ga aqida sahihiya, kuma kana bin su sallah. Anya ka yadda da abin da suke faɗa? Jama'a, muna ji ko ma ji? Saboda haka wallahi dole a dawo a faɗa. Idan mutum ya ce ai mu ne salafu, sai mu ce to mun ji baki yayi magana, saura ne sai mu gana gaba. Sannan mu ji kuma na baki wanda za a yi wa'azi, za a yi wa'azi akan nisantar bid'o'i da nisantar shirka. Akwai masu haɗa Allah da wani abauta ko babu? Allah yana gafarta wanda ya mutu yana shirka? Kaga mutum idan kana so ka ceci mutane daga wuta, wallahi in suna shirka kai musu wa'azi, kai musu nasiha. Allah ya ba mu ikon faɗa, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa. To ci gaba da muka fara, biyayya ga Allah subhanahu wata'ala biyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya ce ga jagorori waɗanda suke na ƙwarai, wanda ya bi Allah ya bi manzo. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzo ya bi Allah, haka wanda ya bi Allah ya bi manzo. Ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya man ata'a amiri faqad ata'ani. Wanda ya bi jagora ta, jagora na, ma'anar jagoran sa fa jagora ne aikin irin nasa, ba kowanne amiru ba. Amiri ya ce amiru ba kawai ba. Wanda ya bi jagora mai aiki irin nawa to ya bi ni. Allah taimake mu. Wa amarana Allah azza wa jalla an na'khudha bima amarana bihi sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu riko da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da shi, wa natruka ma nahana anhu sallallahu alaihi wasallam, kuma mu bar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu. Fa qala Allah ta'ala, haka ne ko? To azza wa jal ta'ala bis sifa ce da ake so a danganta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah azza wa jal, duk dai abin da ake so ne. Kamar yadda in an ambaci manzanni za a ce alaihimus salatu wassalam, kamar in an ambaci mutanen ƙwarai a ce tagammadahu Allah bi rahmatihim ko bi rahmatihi, ko kuma tagammadahu Allah bi rahmatihi, ko kuma rahimahumullah, rahimahumullah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, na'am, to yanda dai sai dai a to ana iya faɗa radiyallahu anhu taba'an, malamai suka taba'an, kamar in ka tara da mutane magabata da na yanzu ya kace radiyallahu anhum. La ba'asa bihi kama qala al-ulama. قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. آية سورة الحشر آية 8 وتبقي. الله سبحانه وتعالى يقول: وما آتاكم الرسول Duk abin da manzon ya zo muku da shi, ar-rasul manzon sanannan, ma duk abin da, ma mausula, ma da man irin su allazi, allazina, allati, allati, allazaini, allataini, duk asma'ul mausula ne, kuma dalalar su umumiyya ce. Duk wanda ko yanzu jama'a, innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda, haka ya ce ko? To innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati, duk wanda ya ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu. Kaga ai maganar ba magana ce da ta gama komai da komai ba a sababin nuzul, amma dalalata umumiyya ce, duk wanda daga lokacin har tashin kiyama. An gane ma'anar ma a nan? Duk wanda, duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, kuma ma dama mafi yawa tana zuwa ne abu ghairu aqil, mafi yawa ghairu aqil, man mafi yawa lil aqil. Duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, fa khuduhu, to ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu, abin da ya hana ku, fantahu, ku hannu. Abin da ya zo muku da shi wanda bai fi ƙarfin ku ba, ya zo da ƙur'ani, ya zo da shari'a, ya zo da bayanai, wasu ayyukan da ya zo da su ba za ku iya ɗabbaƙa shi ba a inda kuke. Sai a ce to an shiga babin larura. Ina fata ana ganewa. Wasu hane-hanen an ce a nisanta gaba ɗaya, amma akwai larurar da za ta sa baka hannu daga wani aiki ba. Akwai cin musu halal ne, hurrimat alaikum almaitatu wad-damu wa lahmul khinziri, haram ne ko halal? To wata rana idan ta ɗauro, an hana ka cin mushe, amma sai ka ci. Saboda me? Saboda larura, kamar yadda shari'a ta nuna, in mutum ya rasa yadda zai yi. Mun gane wannan? To in ba larura ba kuwa, in an hana ka hannu. Wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah, domin hannuwa daga abin da Allah ya hana, manzo sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, da kuma umarni, bin umarni sai an dage. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wattaqullah inna Allah shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, kar ku aikata abin da Allah ya hana. Ku ji tsoron Allah, kar ku ki aikata umarnin Allah. Idan kuka saba, ku sani Allah mai tsananin hukuma ne. Zai yi wa wanda ya saba da gangan, ba da larura ba. Wa amara Allah azza wa jalla, ko jalla wa ala, an nuhakkima rasulahu sallallahu alaihi wasallama fi kulli sha'nin min shu'uni hayatina. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da an nuhakkima, mu hukuntar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba mana gardama. Idan muna gardama, sai mu je gun manzo sallallahu alaihi wasallama mu ce menene gaskiya tsakanin maganar wani da ta wani? Idan baya nan kamar yanzu, sai mu je gun littafansa sallallahu alaihi wasallama da bayanansa da ayyukansa da tabbatarwarsa, yaya maganar take, waye mai gaskiya tsakanin wani da wani. Allah ne yake mai haka. Fi kulli sha'anin min shu'uni hayatina, a gefe banda gefe, a cikin kowane sha'ani To al'amarin duniya kawai ko na lahira kawai? Fi shu'uni hayatina, a cikin dukkan sha'anin rayuwarmu, ayyukan duniya da ayyukan lahira. Yanzu muka ambaci ibadat, sallah, azumi, zakka, hajji da sauran umarni, ko muka ambaci mu'amalat, saya, sayarwa, ƙwadago, bashi, jingina da sauransu. Wancan ɓangare na sallah da sauransu ibada, wannan ɓangare na rayuwa ne, mu'amala. Idan aka zo maganar aure, akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa akan aure, tabbas an gama komai. Mata nawa za a aura, an gama. Idan an yi auren saki ya zo, ya ake yi, an gama. In an yi shi, ya ake idda, an gama. In an mutu, ya ake takaba, an gama. Idan an gama, ya za a yi wani ya nemi auren, ta gama idda ko ta gama takaba, an gama. Akwai inda aka hana, akwai inda ba a hana ba. Ba a gama wannan ba? To yin tsarki ba, haiba, damul haidi, damun nifasi da sauran istihaba, alhadi, akwai wani wa alhadi sunansa, shi kuma an gama, duk an gama. Kenan hayatina, hayatina ɓangaren addini da ɓangaren mu'amala. Barka ce a ofis ba maganar Allah. Wayanda jahilai a da, ‘yan bokon da, ya ce kai na maganan ofis ake aiki. A to me kai za ka kawo darduma a ofishin kake sallah nan jima? Ko ya ga darduma a ofishin? To me za kake sallah tun da ka ce ba aiki ba Allah a ciki? Amma alhamdulillah yanzu ana fahimta. Kaga an gina masallaci a wurin aiki. Da an kira sallah kowa ya tafi sallah, abin sha'awa malam. To kaga akwai maganar Allah a ofis. Akwai magana ba cin hanci, ba cin rashawa, ba mugunta, ba ɓoye fayil, ba ƙin promotion da gangan, ba zaluntar ƙarami, ba rashin girmama na gaba, kowa ya yi nasa. An baka amanar aiki ƙarfe nawa kaza, to ka tsare amanar aiki. Kai kuma nawa za a baka, nawa aka ce a baka kaza, to a biya ka. Da lokaci ya ƙare a biya ka. Ya kaga wannan magana? Kowa ya tsare nasa. Kaga akwai maganar Allah a ofis ko? To a kantin sai da kaya fa. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. A kanti akwai maganar Allah. Banda magudi, man ghashana falaysa minna. Haka wurin masana'anta, magana masu awu a masana'anta, masu yin awu da sikeli ko da mudu ko da buhu, a cika shi cif cif. Allah ya riga ya gama da wannan. Kuma har hukuma ake kafawa ta lura da cewa da aka ce kilogiram 50, kilogiram 50 ɗin ne aka dura. Da aka ce laba kaza, to laba kaza ɗin ne. Jama'a, wannan magana a musulunci sabuwa ce? To kaga ashe a nan fi hayatina, a rayuwar gaba ɗaya. Dama shi musulunci, kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tun daga farko har ƙarshe ana gudanar da rayuwar ne bisa umarnin Allah, Ubangijin talikai. Wa an yarji'a ila hukumihi wa amrihi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu cewa mu koma zuwa ga hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala Da umarnin da Allah ya yi mana. Fakala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Allah subhanahu wa ta'ala, suratul Ahzab, afwan, suratul Nisa'i aya ta 65. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fala, sam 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 sam, wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, mutane ba sa yin imani, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun hukuntar da kai cikin matsalar tsakaninsu. Ana rikici, mushajara, wannan ya ce baki, wannan ya ce fari, wannan ya ce nasa ne, wannan ya ce nasa ne, wannan ya ce aje, wannan ya ce a tsaya. Akwai mushajara ko babu? To ya za a yi? Allah subhanahu wata'ala ya ce ya rantse da Allah, ya rantse da ubangijin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya rantse da kansa ke. Mutanen ba su da imani sai sun hukuntar da kai da abin da ya shiga damuwa tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Sannan idan aka zo aka yi hukunci, ba sa samun kunci, damuwa a zukatansu in an yi hukunci. To dai na dole kawai an tilasta ni kawai. Kaga zuciya ba ta yadda ba. Muna ji a yi maka hukunci ba yadda kake so ba, a ce haka Allah ya ce a yi, alhamdulillah, alhamdulillah, tunda Allah haka ya ce a yi, na yarda da hukuncinsa har zuci daga baki. Ina fata an gane. Wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya miƙawar da ta amsa sunanta. Takidi, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya da hukuncin da aka yi, miƙa wuya da ya amsa sunansa. Ina fata ana ganewa. Wani lokaci ana yanke mutum hukunci ne kawai don ba shi da yadda zai yi, ya ce ya haƙura, amma a zuci bai yadda ba. To wannan irinsu irinsu la yu'minuna. Ina fata ana gane jama'a. Saboda haka dole ne mu yi iya ƙoƙarinmu mu yadda da hukuncin Allah a fili da ɓoye, a baki da zuci da gaɓoɓi. Mun karanta da ku Zubair da shi da Ansari. Bai daɗe da karantawa da muka yi da ku a Muwaɓɓa ba, suka yi rikici akan ruwan gona. Za ku tuna yanzu ai. Ya ce masa, ya kai ƙara, ya ce an ƙi sake masa ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su, ya ce ya kai Zubair, eh shi ne Umar radiyallahu anhu, Allah ya saka da alkhairi, radiyallahu Umar radiyallahu anhu ya ce ka sake masa ruwa ya je gonarsa. Sai ya ce a shi bai yadda ba, kalmar da nake ce muku ya faɗa ba ta da daɗi, na ƙi faɗa. Kun tuna? Kalmar ita ce an kana ibna ammatika, an kana ibna ammatika, don wato ɗan gwaggwanka ne za ka ce kare sake min ruwa.
Dan ya ce shayar da nasa tuku. Za ka ji mana, ai biyu ne magana. Da ya faɗa haka, fatalawwana wajhun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai fuskar annabi sallallahu alaihi wasallam ta canja. Ya faɗi kalma mummuna, wai dan ɗan gwaggwanka ne za ka ce kar ya sake min ruwa? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan, sai ya ce ya Zubair, asqi ya Zubair, thumma habis ma'a. Kaga ya hoton ganani da ka shayar da naka ka sake masa. To yanzu kuma tunda yake muguwar magana, ka shayar ya Zubair, thumma habis ma'a, sannan ka tsaya ruwan. A wata riwaya sai ya kai ka'ab, sai ya kai wuyan sau a gonar taka, ya isa ko ina ya isa. Shine malamai suka ce, kamar yadda wasu da yawa daga cikin malaman suna suka ce, shine ma dalilin saukar aya. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah sa mun ƙara fahimtar wurin sosai. To saboda haka mu yadda idan aka yi hukunci ga abin da Allah ya ce, ga yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba laifi ka ce ni ban gane ba, a gane bayani. Eh, yana da kyau inda gaske ne ba gane ba a ganar da kai, inda gaske ne ba. A mutum ya gida zance da gangan ya ce bai gane ba, kuma ƙarya yake yi ya gane. Hukuncin Allah ne da manzon baya so. Da wannan la yu'min. Allah tsare mu. To sai ya ce ne ya bayyana Allah ta'ala lana, Allah ya mana bayani bi anna nabiyahu sallallahu alaihi wasallam huwa al-uswatu al-hasanatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abun koyi mai kyau, wal qudwatu salihah, kuma shine jagora wanda zai jagoranci mutane, as-salihah, jagoranci na ƙwarai. Wan namuzajul amsal, namuzaj model, wani misali da ba a yi irinsa ba. Ba na ce an yi model makaranta a wuri kaza ba wanda ba a taɓa yin irinta ba, to shine namuzaj. Al-amsal, al-amsal afdal, al-amsal afdal. Ba wani za ka koyi da shi ya zama ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, balle a ce ya fi shi, balle a ce an samu wani salati ya bi salatul Ibrahimiyya. Allah sarki. Kuma shi ma mai faɗan ya san ƙarya yake yi. In dai malamin ya yi karatu, ko da baya ƙaunar Allah, a zuciyarsa ya san ƙarya yake yi tabbas. Domin salatun nan da Allah ya baiwa al'umma su yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai fa ba su san yadda ake salatin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sani ba shi ma lokacin da aka yi a ce a yi salati, sai da ya jira Allah ya faɗa masa yadda za a yi salati. To wancan ma haka ne. Allah ya sauwaƙe. Alladhi yajibu ittiba'uhu wal iqtida'u bih, wanda ya wajaba a bi shi ai koyi da shi. Fa qala azza wa jalla, Allah maɗaukaki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad haqiqa uswatun hasanatun, uswatun hasanatun, haqiqa koyi mai kyau, kana lakum, Ya kasance gare ku fi rasulillahi, a al'amarin aikin wa, a al'amarin maganganun wa, a al'amarin ayyukan wa, a al'amarin wa, fi rasulillahi, cikin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana sa kun gane. Wani zai ce to idan kana din uswatun shine fa'ilinsa, to me yasa ba ce kanat ba? Kanat uswatun hasanatun. Za ka ce a wannan sun kun yi a darasi, sai in mantawa ka yi cewa idan tsakanin fi'ili da fa'ili an samu wani abu ya shiga tsakani, ya halatta mu'annasin ma a shafe ta anisi. Ana sa ku tuna. Ina ji jama'a, amma koyi mai kyau ɗin nan da ya kasance gare ku cikin al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ga kowa ba ne. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ga mai ƙaunar Allah ne. Malamai suna fassara kashi biyu. Yarju Allah yana ƙaunar Allah, wal yawmal akhir da kuma ƙaunar ranar ƙarshe, ko kuma kana yarju Allah wanda ya kasance yana tsoron Allah, kenan yana tsoron haɗuwa da ranar ƙarshe, wal yawmal akhir, wa zakara Allah kathira, kuma ya ambaci Allah da yawa. Kenan ambaton Allah da yawa yana nufin kana tafiya kana ambaton Allah, ka tsaya kana ambaton Allah, za ka shiga gida kana ambaton Allah, za ka shiga ɗaki kana ambaton Allah. Haka ne kuma haka ba ne? Za ka ci abinci kana ambaton Allah, za ka buɗe shago da ofis kana ambaton Allah, kana sai da kaya kana ambaton Allah, kana buɗe fayil kana sa hannu kana ambaton Allah. Wannan zai hana ka aikata rashin gaskiya. Mai sana'a, kana yin sana'arka kana tuna Allah, kana ambatonsa, zai hana ka yin rashin gaskiya, zai hana ka yin magudi. Allah subhanahu wata'ala abin da ya faɗa shine: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, ku watsu akan ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nemo daga falalar Allah. Ba za ka iya nemo ta duka ba, ɗan kaɗan za ka samu don ya ishe ka. Wabtagu min fadlillah, za ka ce wurin neman falalar Allah, wani ya tafi noma, wani ya tafi kiyo, wani ya tafi buɗe kantinsa, wani ya tafi ofis, wani ya tafi masana'antarsa, wani ya tafi kaza, wani ya tafi kaza. Wa zkurullaha kathira, a can wurin neman ku tuna Allah da yawa, zai hana ku karkacewa. Wanda yake sai da kaya yana tuna Allah da yawa, zai yi rantsuwar ƙarya? Idan yana sai da kaya yana tuna Allah da yawa, zai yi magudi? Yana sai da kaya yana tuna Allah da yawa, zai ci riba? To a ofis ba, mai tuna Allah da yawa zai yi cin hanci? Mai tuna Allah da yawa zai yi rashawa? Zai ɓoye fayil ɗin wani? Zai yi wa ƙarami mugunta? Ina fata ana ganewa. Kenan idan kun je kuna harkokinku bayan kun gama sallar Juma'a, kowa a harkarsa ya tuna Allah da yawa. Tuna Allah da yawa zai hana bawan Allah aikata mummunan aiki. Allah sa mun gane. Wa qarana Allahu azza wa jalla ridahu bi rida rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya gwama yardarsa da yardar manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ne: wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin. Allahu wa rasuluhu, Allah da manzonsa Ahaqqu, Allah shine mafi cancanta, an yurduhu, su yarda da shi. Ka yarda da Allah, ma'ana ka yi abin da Allah zai yarda da kai. In kanu mu'minin, in sun kasance mu'minai. Dalilin wannan kuma shine ijtama'a nasu min almunafiqin, wasu mutane munafikai sun haɗu. Fihim Julas ibn Suwaid, akwai Julas ɗan Suwaid, wa Wadi'a ibn Thabit, da Wadi'a ɗan Thabit. Fa waqa'u fi nabi sallallahu alaihi wa sallama, suka shiga aukawa cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa qalu, sai suna cewa in kana ma yaqulu Muhammadun haqqan, in dai abin da Muhammad yake faɗa gaskiya ne, fa nahnu sharrun min al-hamir, to mun fi jaki sharri. Ka san a cikin abin da Balarabe yake buga misali da shi, mafi wauta da rashin hankali, jaki yana kan gaba. Domin kai ma kana gani, dabbobi duka in kana ba su abinci ka sake suke kiwo, za su dawo gida, ba mai wuce gidansu. Amma jaki sau da yawa sai ya wuce gidansu don hauka. To saboda haka sai ka ce kamar sanin himar ya hamilu asfara, ba kyau. To saboda haka suka ce in dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa gaskiya ne, to su sun fi jaki sharri. Wa kana indahum ghulamun min al-ansar, a wurin akwai wani yaro daga cikin Ansar, yuqalu lahu Amir ibn Qais, ana ce masa Amir dan Qais. Tahaqqaruhu, suka kaskanta shi ma. Wa qalu hadhihi al-maqala, sai suka faɗi wannan magana. Fa ghadiba al-ghulam, da suka faɗi wannan magana, yaro sai yi fushi, yaron arziki. Wa qala, sai ya ce wallahi inna ma yaqulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqqun, tabbas abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa gaskiya ne. Wa antum sharrun min al-hamir, saboda haka abin da kuka faɗa ya tabbata a kanku, sharrin kuwa ne jaki. ثم أتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره
بما
Za ka iya faɗa wa wanda zai iya hanawa don ya hana. Kuma so ake a ceto su.
Idan ba a faɗa wa mai abin ba sallallahu alaihi wasallama, yaushe za a ceto su daga wannan munafici? Da zai faɗa masa ya yi abin da zai yi.
Ba tare
Gaskiya ne
wahalar Allah
kazzabun.
وحلف
أنه
أنه أمر يرد والله maka tunda shi ya kawo abu ne, shi kuma ba shi da shaida.
Da an samu shaida
Wannan nan da sai a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam fasaddaqahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gaskata su don bai san gaibu ba.
Kuma halin ba shi da shaida
sai dai wanda guda ɗaya,
kuma abu ne mai girman gaske.
Nan ba karatu a wuri akwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba.
Kuna ji?
Faja'ala Amirun yad'u, Amiru rai ya baci, ya san gaskiya ya faɗa, amma rashin shaida ya sa ba a yarda da shi ba. Sai ci gaba da roƙon Allah. Wa yaqulu laka Allahumma saddiq as-sadiqa, ya Allah gaskata mai gaskiya, wa kadhibil kadhiba, ya Allah karyata makaryaci. Fa anzala Allah ta'ala hadhihi al-aya. Sai Allah ya saka da wannan aya. Shine can kafin wani ya ce minhum alladhina yu'minuna an-nabi wa yaquluna huwa udhun. Daga cikin kafirai akwai masu cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi kunne ne ta ko'ina, baya gane gaskiya ko ƙarya, ko ta ina ce yake. Ka gani, wato kuzun huwa kuzun, shi kunne ne, ma'ana ta ko'ina ya ji magana ɗauka yake, da ta ƙarya da ta gaskiya da ta kowane iri baya rarrabewa. Kul huwa udhun khairin lakum, ka ce musu ya rasu da kai kunnen alheri ne, ba ban da maganar sharri da suka haɗa duka. Yu'minu billahi, yana imani da Allah subhanahu wata'ala, wa yu'minu bil mu'minina, kuma yana yin wato gaskata mu'minai, yana imani da Allah. Yu'minu bi wa yu'minu bil kaga mutum yu'minu billahi, yana imani da Allah, wa yu'minu bil mu'minina, yana amintar da musulmai, wato yana yarda da su. Rahmatullahi ko wa rahmatul lil ladina amanu minkum, kuma rahama ce ga wanda suka imani daga cikin ku. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama. Walladina yu'tuna rasulallahi lahum azabun alim, wanda suke wato cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da azaba mai radadi. Shine ya halifuna billahi. Kuna ji jama'a? Ya halifuna billahi lakum liyurdukum wallahu ahaqqu wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Rantsuwa da suke nan suna rantse muku da Allah na kana ganin ko don su yarda da ku, su sa ku yarda, ba sun rantse ba, amma in za ka yarda da wanda ya cancanta a yarda da shi, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Aka sa karatun ya kai shiga. Amin. Wannan shi ne bayanin da malamai suka yi a wannan wuri. Muna fata Allah taimake mu. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba a darasi na gaba da kuma taɓo wasu abubuwa da suka shafi wannan layin. In Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama, za mu ci gaba. Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai tambaya? Eh. Wa alaikum assalam. An yurduhu. An yurduhu. Su yardar da shi Allah. In ka yarda da duniyar nan, Allah baka yarda da shi, ma'ana abin da ka yi bai sa Allah ya yarda da kai ba, yarda da kowa ya maka ba banza ba. Ko me tambayar ka? Nabi ne? Allah da manzonsa, sai aka bar maka manzon domin abu ɗaya ne: in ka yarda da Allah, ka yarda da manzon. Za ka ce a haƙƙu an yurduhu, su yarda da shi Allah. In sun yarda da Allah, sun yarda da manzon. Shi ne sun yarda da shi, ma'ana dole ka masara sun yarda da shi don haka bayani yake. Amma manufar sun yarda da shi, sun yi abin da Allah ya yarda da shi.
Na sa ka yarda da ni, ba na yi abin da za ka yarda da ni. Eh, ka fahimta mana? Ka gane? Su yarda da Allah. Ba su su yarda da Allah ba. Bambancin fasara kenan. Yurduhu, su yarda da shi. Eh, to shi ne muke so mu gyara. Shi ne muke so mu gyara.
اللهم صل